Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yawan masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin nan mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shin da muke gayyato muku babban malaminmu domin tattauna akan tarbiyya, yadda ya kamata musulmi ya tarbiyyar 'ya'yan shi domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi ya kuma kusantar da shi zuwa gare shi. Babban malaminmu a cikin wannan shirin shine Sheikh Amin Ibrahim Daurawa daga tarayyar Najeriya. Malamin, sake maka maraba a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, idan masu kallo suna bibiyan wannan shirin, farkon shirin mun yi magana akan tarbiyya da muhimmancin tarbiyya. Aka ɗauki waɗansu gaɓoɓi masu muhimmanci, musamman gaba na tarbiyya aqidiyya, wato yadda za a shimfiɗa ma yaro wato tarbiyya na aƙida na musulunci, yadda zai bauta ma Allah subhanahu wataala, ya san Allah, ya bauta mishi kuma ala basira. Malaka, mu ci gaba akan waɗannan gaɓoɓi masu muhimmanci, za mu ɗan yi wani waiwaye mu ga cewa to ya za a samar da shi kanshi almurabbi salih.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda muka yi magana akan ita tarbiyya, kamar gini ne.
Na'am.
Gini akwai foundation, akwai katangu, akwai rufi, akwai tagogi, akwai ƙofa, akwai tsakar gida, akwai ɗaki, akwai banɗaki.
Na'am.
To haka nan sai gida duk ba ɗaya daga ciki sai a ce gida bai cika ba.
Subhanallah.
To waɗannan mun ce tushen tarbiyya ɗin nan abubuwa ne ake so a samu guda tara domin a gina ɗan adam wato mai amfani, wanda zai amfani kansa, ya amfani iyayensa, ya amfani addininsa, ya amfani ƙasarsa, ya amfani al'ummarsa.
Na'am. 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 Na'am.
Idan aka kauce ma ɗaya daga cikin waɗannan tuwasun gini guda tara, to dole ɗan adam za a gan shi da tawaya ta nan ɓangaren.
Na'am.
To muka ce kuma asasi na farko da ake son a gina mutum a kai shine tushen imani da Allah. Wato imani dai ya zama shine asasi. Don da imani ake wa mutum kima, da shi mutum yake daraja, da shi mutum yake martaba. Darajar mutum da ƙimarsa ba tsawonsa ne ko gajartarsa ko farinsa ko baƙinsa ko ƙibarsa ko ramantarsa ko kasancewarsa wata kala ba. Imani shi yake ba mutum daraja. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da shirgegen mutum ranar alkiyama, amma ba zai kai fiffiken sauro ba a wajen Allah. Kuma ga hadisin Abdullahi dan Mas'udu ya zai tsinko wa Annabi icen aswaki, sahabbai suka gama kyange masa wato ƙaurukansa 'yan sirara, saboda mutum ne dan mara jiki haka, sai suka yi dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafar dan Mas'udu kuke wa dariya, na rantse muku da Allah ta fi dutsen Uhudu nauyi a wajen Allah. Dutsen Uhudu nan kaga tsawonsa kaga faɗinsa, kuma aka ce ga kafar wani 'yan ƙaurukansa guda biyu, ƙasusuwan ƙaurukan. To kaga ashe nauyin a nan ana nufin nauyin imani ne. Nauyin imani ne ya sa, ba nauyi ne kawai na jirgegen abu ko shirgege ko ƙwato ba da sauransu. Imani shine ake ba mutum kima, shine jarin mutum, shine darajarsa, shine uwar kuɗi, shine jari, shine riba. Da shi ake kimanta mutum ko a rasanta kimanta shi. Saboda haka shi yasa ake so asasin farko da za a gina ɗan adam akai a tarbiyya islamiyya shine a fara assasa shi akan imani. To wa zai yi wannan ta'asisin? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullul mauludu yuladu alal fitra. Ba wani wanda ake haihuwa kafiri. Kowa yana shigowa duniya ne salim alim, fes tas yake shigowa, ba shi da wata gurɓata, ba shi da wata lalata, ba shi da komai. Fa abawahu yuhawwidanihi aw majisanihi aw yunasiranihi. Kaga bai ce aw yuslimanihi ba ko yusallimanihi ba, saboda dama a nan yake. Saboda haka sai ya faɗi wasu mauna na abubuwa guda uku, shine nasaranci da maguzanci da yahudanci. Waɗannan aƙidun guda uku duk wanda baya kan musulunci to ɗaya daga cikin ukun ne yake ɗauka. Nasaranci shine karatu, aiki ba karatu. Duk mutumin da yake ta ƙoƙarin ibada amma baya son karatu, baya tambaya, haka yake yin ta da ka, to sai ka ga ya karkata zuwa ga nasaranci. Mutumin da kuma zai yi ilimi sannan ya zo yana faɗa da Allah da ilimin, to shi kuma wannan ya zama ɓangaren yahudanci. Sannan kuma mutumin da ba duka biyun, ba aikin, ba karatun, ba ma addinin, to kuma wannan shine ba maguji, wanda wani ma bai ma yadda da Allah ba. To waɗannan ko maguzanci ko yahudanci ko nasaranci akan tsince su ne a hannun iyaye. Saboda haka idan iyaye ba wai sai sun zama nasaran ko sun zama Yahuda, a'a, Ɗabi'u ne ake magana akai da halaye. Akwai ɗabi'un Yahudanci ga musulmi, musulmi amma mai ɗabi'un Yahudanci, musulmi mai ɗabi'un Nasaranci, musulmi mai ɗabi'un Yahudanci.
Na'am. Ok malam, ba dole ana nufin sai sun mai da shi kafiri, sun mai da shi ba nasare ko ba yahude ba.
Ba dole sai ya fita daga ai akwai wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum.
Na'am, na'am. Na'am.
Tawalli ɗin akwai kulli, akwai juz'i, akwai am, akwai khas.
Na'am. Eh.
Wani zai shiga cikin nasara da aƙidarsu da ibadarsu da mu'amalarsu da halayensu. Wani kuma ga musulmi ne yana sallah, amma kuma ɗabi'un da ake zargin Yahuda da su na rashin cika alkawari, rashin amana, rashin gaskiya yana da su, amma kuma da shi ake sallah, wataƙila ma shine limamin masallacin.
Mm. Eh. Na'am. Subhanallah, subhanallah.
To kaga a nan ba za ka ce masa ba Yahudi gaba ɗaya ba, saboda ya yarda da Allah, bai ce Allah yana da ɗa ko yana da mata ba, amma kuma halayensa ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, ba irin na musulunci ba ne.
Gaskiya ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga a nan sai a ce mai ɗabi'un Yahudawa mai aƙidar musulunci, an samu combination, an samu maja, abubuwa sun rikice kenan.
Na'am. Subhanallah.
To waɗannan abubuwan su ne.
Eh.
To saboda haka kaga kenan tunda ana son a samar da mutum mai imani, mai tauhidi, mai aƙida ingantacciya, to sai an ga wa zai bashi waɗannan abubuwan.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Tunda annabi ya ce abawahu.
Na'am.
To kaga sai mu duba abin wa ummin, su ne masu kamfanin, su ne masu ginin, su ne masu mashru' ɗin, su ne masu koyar da tarbiyya.
Mm. Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
To sai mu koma mu ga mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan asasin gina ita kanta, wani mutum ya kamata ya aure, sannan wace mata ya kamata ya aura.
Na'am.
To annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi siffofi a hadisi daban-daban.
Na'am.
Daga ciki akwai hadisin da Sheikh Albani inganta shi wanda yake cewa idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu.
Mm. Dinahu. Mm. Fazawwijuhu.
Dinahu wa khuluquhu.
Mm.
Malamai suka ce me yasa aka bambanta addini wal khuluq?
Subhanallah.
Yace ana samun mutum yana da addini ba shi da khuluq.
Eh. Zai sallah, yayi komai da komai, amma dai ba halaye.
Amma ko yawwa, amma wani mai faɗa ne, wani mai duka ne.
Eh.
Kamar yanzu in ka ɗauki hadisin Abu Jaham
Na'am.
lokacin da ya zo neman auren Fatima binti Qais, da ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce kar ta aure shi.
Na'am. Na'am.
Bai ce dan ba shi da aƙida ko baya sallah ko ba, a'a, sai ya ce darrabul linnisa, yana da zafin hali na duka.
Eh. Isa. Eh. Na'am.
Saboda wannan ɗabi'ar dukan da zafin hali cewa da mace ta masa laifi zai joke ta, Annabi ya hana ta aure shi.
Zai yi duka. Eh. Subhanallah.
Shi kuma na biyu Mu'awiya, shi kuma ya ce su'ulukul la mala lahu, shi ko ba shi da kuɗin da zai riƙe ki.
Na'am.
To kaga ashe shi ma rashin tattalin arzikin da za a iya riƙe mace zai iya sabbaba matsala a hana mutum aure.
Eh. Na'am.
Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta auri Usama, ta ba waɗannan biyun.
Na'am. Eh.
Kowanne ba wanda aka sauka a aƙidarsa ko a ibadarsa amma ko addininsa, amma an faɗi wani hali da mata ba sa so, shine fushi da duka.
Ko addininsa. Mm. Na'am. Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka aure shi saboda wannan. To kaga shine ma'anar bambanta khuluq addini.
Da addini.
Wani zaka gan shi multazim, gashi mutum ne kamili, ga gemunsa, ga kamalarsa, ga ɗabi'unsa, ga kula da sallah, azumi, sallah ba ta wuce shi a jam'i, amma kuma sai ka ga matansa suna kuka da shi wajen rashin ba da abinci ko rashin ba da sutura ko rashin sakin fuska ko rashin mu'amala ko rashin zama a gida ko rashin bawa iyalansa lokaci.
Na'am. Eh. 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 Subhanallah. Eh. Na'am. Mm. Eh.
Ka gani?
Na'am.
To waɗannan ɗabi'u ne da mata ba sa so.
Gaskiya ne.
Kuma ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli.
Kum li ahli. Mm. Khairukum li ahli sallallahu alaihi wasallam.
So mutum a ce malami ne shi, in zai shiga gida ya aje malanta ya koma miji kawai tsura.
Mm. Ya sarki, Allahu akbar.
Sarki ne shi, in zai shiga gida ya aje sarauta ya koma miji tsura.
Na'am.
Ka gani? Alƙali ne shi, yau ai ya je ya sarautarsa a waje.
Zai sarauta, yi sarauta a waje. Eh. Eh. Na'am.
Amma mace ba ta son ta yi mu'amala da sarki ko malami, miji kawai take so.
Da miji take so. Na'am. Mm.
Shi kuma miji shine wanda za a yi wasa da shi, a yi dariya da shi, ya shiga a yi girki, ya taya ta aiki, ya taya ta renon yara, ya shiga kicin, ya fito, abin nan duk yadda ya zama dai kana fi mihinati ahlihi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am. Ahli sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka gani? Kaga da yana mu'amala da su a matsayin manzo kai tsaye, me zai kai shi mihinati ahlihi?
Zo. Sai dai ta musu wa'azi.
Sai dai ta musu wa'azi ta karanta su, amma sai ya zama miji a cikin gida sallallahu alaihi wasallam.
Ina. Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka sai yake shiga cikin hidimar da aikace-aikacen gida.
Allah. Na'am. Na'am.
Ya tatsi nono, ya je da kansa, ba sai ya sa wani ba, ya sa ƙwarya ya tatsi nonon akuya. Takalminsa ya huje, ya sa abu ya ɗinke.
Ɗinki sallallahu alaihi wasallam.
Rigarsa ya sa a ruwa ya wanke, ba sai ya jira wani ya zo ya wanke masa ba.
Sallallahu. Eh.
In ana shara ya karɓa a yi shara da shi, in ana girki ya shiga a yi da shi.
Subhanallah.
To irin wannan abubuwan kaga dole sai mai akhlaq zai iya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Amma za ka zo mata mace ka zauna mata a matsayin ka shigo a matsayin malami, kawai ka je kai him, kawai kana jira aka abinci a kama.
Subhanallah.
In an kawo maka ba za ka ce yayi daɗi an gode ba, ba za ka ce ta yi kwalliya Ta yi kyau ba.
Eh.
To irin waɗannan halayen su ne aka bambanta khuluq da addini.
Sahih.
To shi ma kuma matar da zaka aura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi siffofinta guda shida.
Mm. Na'am.
Hadisi ya zo da huɗu, wani hadisin ya zo da biyu.
Na'am. Na'am.
Ya ce tunkahul mar'atu li arba'in.
40. Na'am.
Duk mai neman aure a duniya abu huɗu yake kai shi wajen mace. Ko tana da duka huɗun,
Ko tana da biyu, ko tana da uku, ko tana da ɗaya.
ko tana da biyu, ko tana da uku, tana da ɗaya.
Na'am.
To mai huɗun ita ce kowa yake so.
Na'am.
Ka gani?
Eh.
Tunkahul limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha.
Eh.
Waɗannan abubuwan guda huɗu dukkansu kasab ne.
Na'am.
Jamal ne kaɗai za ka iya cewa ba kasab ba, don halitta ne, haka Allah ya halicci mutum.
Eh, eh, halitta ne. Na'am. Na'am, eh.
To amma da dukiyarta da darajarta, hasab an fassara shi da hasab da cewa kamar 'yan manyan mutane.
Eh.
Wasu kuma ce a hasab kamar wacce ta kai wani matsayi, kamar a karatun boko ne a ce ta kai permanent secretary a wajen aiki, ko a karatu ne a ce ta kai professor ko doctor.
Okay. Okay, na'am. Mm. Eh.
Ta ba kanta hasab, da an ce doctor ce ai, ko professor ce, a ce eh yawa ya ƙara mata matsayi.
Na'am. Eh. Ɗan ƙara ta samu ƙarin matsayi. Eh, eh.
Ko kuma a ce a ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci ce ta kai hamshaƙe 'yan kasuwa, ko a ɓangaren aikin al'umma ne ta shahara, ko iyayenta sun shahara, da an ce 'yar gidan wane ce a malanta, ko an ce 'yar gidan wane ce a kuɗi, ko a gidan wane ce a 'yan boko.
Na'am. Na'am. Eh, ya santa. Mm.
Hawa za ka ga cewa sukan cire ma sunan iyayensu su zo su jingina zuwa ga wani shahararren ɗan boko ko shahararren malami ko shahararren ɗan kasuwa ko shahararren ɗan siyasa, domin sunansa ya yi fice, su amfana ƙarƙashin wannan sunayen.
Eh. Gaskiya. Na'am.
To wannan shi duk yana cikin ƙarƙashin hasab.
Na'am.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu neman aure ba sa fita daga huɗun nan.
Mm.
Dan ba cayi ka je ka aura, cayi tunkahu.
Eh.
Ka ga mabani lil majhul na tunkahul mar'atu.
Ƙwarai da gaske.
Al mar'atu na yawa mabani lil majhul.
Dalilin da yasa ake aure ke. Na'am.
Ma'ana ba a faɗi ana aure ba, a yi aure ba, ana yi.
Na'am.
Kamar labari ake bawa cewa mai aure baya fita daga huɗun nan.
Mm. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Wani kyau yake dubawa, wani hasab ɗin da yake duba daraja da kima da matsayi, wani kuma dukiya yake duba ko nata ko na mahaifinta, wani kuma yana duba addininta.
Na'am. Mm. Na'am. Addini. Na'am.
To kuma waɗannan huɗun za su iya haɗuwa. Za a iya samun mace kyakkyawa, mai kuɗi, mai addini ko mai daraja.
Mm. Mai addini. Kuma mai halitta. Na'am.
Za a iya samu.
Na'am.
Sannan uku suna iya zuwa, ya zama an ka cire addini, za ka iya samun mai kyau, mai kuɗi, mai daraja amma ba addini.
Eh. Subhanallah.
Za kuma ka iya samun biyu, kyau da addini.
Mm.
Kowane ɗaya ka ɗauke shi za ka iya haɗa shi da ukun nan.
Na'am.
Kyau da addini, kyau da kuɗi, kyau da daraja.
Daraja.
Kuma za ka iya ɗaukan kuɗi da kyau, kuɗi da daraja ba addini, ko kuma addini da kuɗi, ko addini da kyau, ko addini da daraja.
Eh. Amma duk wanda aka haɗa shi da addini yana ga cewa eh.
To addinin dama shine ai 75%, ragowar duk 25 ne.
Na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka duk wacce in ka samu mai addini to ka samu kamar 75.
Mm. Na'am.
Waɗancan ragowar su ne mafi ƙaranci.
Na'am.
So mai kyau mai addini, mai kyau mai kuɗi, ya zama addinin shine asali, shi za a fara dubawa.
Asasi. Na'am. Na'am.
In kana son mai kyau to ka nemi mai kyau mai addini.
Na'am.
Yasa aka ce aka raba wa mai neman aure mace da namiji duk ana raba musu hankali.
Eh. To.
Inda ake raba wa namiji hankali da inda ake raba mace hankali.
Eh. To.
Inda ake raba mace hankali, mutum biyu su fito neman aurenta, da tsoho da saurayi.
Na'am. To.
Saurayin ba shi da kuɗi, tsohon yana da kuɗi.
Asha, asha.
Yuriduna thara alhaisu alimna wa sharha shababu inda hunna ajibu.
Eh. To fa.
Fa in tas'aluni bin nisa'i fa innani alimun. Kaga tun a zamanin jahiliya yake cewa in dai za ku tambaye ni game da mace to ni na gaya muku mecece mace.
Eh. Eh. Eh.
Yace suna son kuɗi amma kuma kuruciya tana burge su. So idan tsoho ya zo mai kuɗi, saurayi ya zo mara kuɗi, sai ta ga to kuruciya za ta bi ko kuɗi za ta bi.
Mm. Ko kuɗi ne. To fa, tsaka mai wuya.
Nan ga tsufa matsala ne amma fa da kuɗi. Nan kuma ga samarta abu ne mai kyau amma ko ba kuɗi.
Ba kuɗi.
To sai a raba mata hankali. To shi ma namiji ana raba masa hankali idan mace ga mai kyau ga mai addini.
Na'am. To malam, kafin mu ji yadda ake rabawa namiji hankali, za mu je hutun rabin lokaci wani.
To, masha Allah.
Kar masu kallo a raba musu hankali.
Eh, a raba musu hankali ba.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.